Inda mun samu wannan baiwa da Allah mana tar Qur'ani, kuma an samu cewa akwai dalili a Qur'ani a yi magana kan Annabi alaihi salam. To in za a yi magana a kansa alaihi salam, shama'ilu ne. To na farko za a ɗauki gangar jikinsa alaihi salam. A ƙa'ida sai an ɗauki gangar jikinsa a sanya Allah ya yi shi. Ya Allah ya yi shi alaihi salatu wassalam. To mun san daman kyakkyawa Allah ya yi shi. Hassanu lokacin da mutan Makka suka bashi kuɗi suka ce ya je yi wa Annabi alaihi salamu zambo, da ya je ya gan shi sai a sanu minka lam tara qaddu aini, kwatankwacinka da ɗai ido na bai taɓa gani ba, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, wanda ifi ka kyau in dai mace ce ana ba taɓa haihuwa irinsa ba. Hulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad hulikita kama tasha'u. Haka ya ce, kuɗi aka bashi je izambace shi. Haka ya ce a sani minka lam tara qaddu aini, wanda ya fi ka kyau idan bai taɓa ganin sa ba, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, wanda ya fi ka kyau to mace ba taɓa haihuwa irin sa ba. Hulikita mubarra'an, an halicce ka babu wata gaira a tare da kai, ka annaka qad hulikita kama tasha'u, kai ka ce kai ne ka faɗi yanda ranka yake so ka ce a yi ka kuma aka yi ka haka, sallallahu alaihi wasallama. To ɗabi'a kuwa wanda ya halicce subhanahu wataala da kansa ya ce wa innaka la'ala hulikin azim. Magana ta kuma ƙare. Sai ka taɓa mutum mai ɗabi'a kyakkyawa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya masa baiwa da abubuwa iri-iri. Littafin da ya zo da shi babu irinsa, gina jiki babu irin tasa alaihi salam, sannan ɗabi'u babu irin nasa alaihi salam, kuma zamani babu irin nasa. Shi sace khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum summa yafshul kazibu. To wajen maganar lokacin na hatta nasa zamanin alaihi salam Allah ya masa baiwa da abubuwa iri-iri. Saboda haka aka yi masa baiwa da sahabbai wanda suka zauna da shi alaihi salam, suka tantance abin da ya zo da shi baki ɗaya, sannan suka yi fice a fage daban-daban. Aka sami irin su Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu wanda ya fice wajen hadda Alqur'ani da iya karatunsa, wanda Annabi alaihi sai taɓa tambayarsa meye abin da Allah ya taɓa saukar Alqur'ani a su aya wadda babu kamarta, sai karanta masa ayatul kursi. Sai Annabi sai dukkula hannun, sai dubi kirjinsa, sai take shi, ya ce lita naka ilmin, wannan ya maka munna ilimi. Wannan bugun da ya masa tambari ne, ya buga masa stamp, ya yadda. Ƙwararre a wajen ilimi, wajen sanin halak da haram shine Mu'azu dan Jabal. In kiyama ta tashi duk malamin duniya Mu'azu ne zai masa jagora zuwa aljanna radiyallahu anhu. Ƙwararre a wajen rabon gado shine Zaidu dan Sabit radiyallahu anhu. Ƙwararru wanda suka fi kowa wajen gudun duniya shine Ali ibn Abi Talib da irin su Sa'id ibn Amir, wanda yana gwamna aka tambaya sai na Umar ya ce a a gaya masa wanda suka fi talauci a ƙasar, sai zama sunan gwamnan ne na farko. Eh, sunansa ne na farko Sa'id ibn Amir. To su ne fitattu a cikin sabanin alaihi wajen gudun duniya. Sannan akwai ƙwararru fitattu a kan fannoni daban-daban. In aka ce waƙa, duk wanda izo zai ja da Annabi alaihi salamu, in dai waƙa ce sai ce ina Hassan, ina Hassan. Sai Hassan ya fito ya ce bismillah. To wannan ya fi ƙarfin kowa. Idan magana ce a zo a yi huɗuba, a yi magana ko yaushe, ko daga bacci aka tashi mutum yi magana ya cinye abokan bugawa. To akwai irin su Sabitu ibn Qais ibn Shammas. Sannan ce ina Sabitu ibn Qais ibn Shammas, in ya miƙe shi kenan. Idan kokawa kake ji, to akwai wanda babu irinsa shine Rukanatu. Kowa ya kai ko ka kai da dadirza sai ya kai kewa ka ƙasa. Haka Allah ya wa Annabi alaihi salamu baiwa. Haka kuma in gudu kake ji, Salamatu ibn al-Akwa shine wanda tun asuba yake gudu har rana ta faɗi, yana bin abu, yana bin ƴan fashi da suka yi fashin raƙuman Annabi alaihi a ƙasa. Dama yadda raƙuman yadda dokin sai tafi a ƙasa tun asuba. Yace kun game da abin da ba za ku iya ba. Sai da duk suka zubar da abin da suka ɗiba suka yi, ya dawo.
Kuma a ƙasa ida gurin Annabi sai yana zuwa ya kawo kayayyakin, sai wani ya ce da Annabi alaihi ina so ka bani mai tsere da Salamatu ibn al-Akwa. Annabi sai ce bismillah kuka, kuma Salamatu ya tsere wancan. To waɗansu daga ƙasar Rum suka taho da wani irin ɗan gangami, ana jin cewa duk duniya babu mai girman irinsa. Ɗangan ɗangan ɗangan, babu hankali, ana ta duniya babu irinsa. Aka taho ce za a zo a gwada a ga an musulmi suna da wanda ya fi irin wanda daidai irinsa a wajen girma. Da aka faɗa yana gida sai ce a kai masa wando na ya fara gwada. Da aka je daga baki zuwa ƙasa sai ce an cinye ni. To haka Allah ya annabi baiwa alaihi salam, duk abin da yake nasa ya fi na kowa. To shi yana jin ya fi girma, ya fi kowa girma, amma da aka aiko masa da wando daga baki zuwa ƙasa, to shi tsawonsa kuma wancan shi ko a iya kugu yake tsaya masa. Ta ce ai magana ta ƙare. To haka Allah ya annabi alaihi salatu wassalam, babu abin da Allah ya zo nasa bai nufi na kowa ba. To haka ita yi alaihi salatu wassalam. Faɗi wani abu da shi Hassanu radiyallahu anhu yake cewa a garru alaihi linnubuwati khatamun min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu. Ma'ana a garru shine mai ayyukan alheri, duk abin da zaka same shi to nasa fifi ya fi na kowa. Sannan akwai hatimin annabta a ɗamfara a jikinsa daga Ubangiji, kuma masu gani suna iya gani. Sai ce wa dammal ilahu suman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khamsil mu'azzinu ashhadu. Allah ya haɗa sunansa da na manzon Allah sama. Duk lokacin da mai kiran sallah ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, to kiran sallarsa ba zai cika ba. Sai ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallam. Sai ya ce wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. A sunansa ya tsago sunan manzon Allah sai ya daga alkadarinsa. Fazul arshi muhammadun wa haza muhammadun. Yace nabiyun atana ba'da ya'sin wa fataratin min ar-rusul wal awsan fil ard tu'bad wa basharana wa anzarana naran wa bashara jannatan wa allamana al-islam fallaha nahmadu. Yace shine annabin da ya zo bayan fatara ta yanke, wahayi ya daina, annaba sun janye, babu su a duniya, kawai gumaka ake bautawa, dan adam ya shiga cikin duhu, sai Allah ya kawo shi anzarana nara, ya jawo hankalin mu, ya tsawatar da mu akan wuta, sannan wa bashara jannatan, ya mana albishir da aljanna in muka bi shi. Sai ce fallaha nahmadu wa allamana Islama, ya kuma koyar da mu musulunci, me ake nufi, ya ake so mu rayu. To ɗau goman ka ɗauko na alqur'ani ya isa, abinda qur'ani yake kiran ɗan adam akai. Shi yasa kowa a wannan zamanin zai yadda ya ba da ransa, ya ba da komai nasa, domin ɗan adam cikin bagauna yake, bai san goman nan ba. Wanda ya zo inusar da kai wa'annan goman, kai kafi kowa a duniya, kuma kafi kowa nutsuwa. Saboda haka suka waye gari ko zai iya barin abin da ya mallaka saboda wanda ya zo masa da abin da ya samu nutsuwa, ya samu alƙibla. To shine Hassanin yake tai masa irin wannan kirari. To shine yake cewa da shi ya bi kira Amina al-mubaraka zikiru waladarka musanatan bi sa'adil asudi. Ya dan farin Amina al-mubaraka zikiruhu, wanda ambatansa akwai albarka a ciki. Kana ambatan sunansa cikin albarka ta tuttuɗowa. Ta haife ka tana kamammiya bi sa'adil asudi, da arziki da albarka ta haife ka. Nuran adaa alal bariyati kulliha man yuhda lin nuril mubarak ya tadi. Haske ne da ya haskaka wa dukkan kaunu talikai ga baki ɗaya, ba ragin ɗaka sai da ya haskaka kowanne. Wanda duk aka shirye da shi zuwa hasken mai albarka to zai samu shirya. Sai ce ya rabe faji ma'ana ma'an wa nabiyana fi jannatin tasni uyunal husadi. Allah mun roƙe ka ka haɗa mu da manzon mu sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna wacce take tsone idan mahassada. Fi jannatil firdausi waktub halana ya zal jalali wa zal ula wa sudadi. A aljanna firdausi Allah wadda annaba da take ciki ta muke so ka rubuta mana, ya zal jalali wa zal ula wa sudadi. To haka yake masa. Sannan ya sake zuwa ya sake duban annabi alaihi salam sai ce tallahi ma hamalal unsa wala wada'at mislan nabiyyi rasulir rahmatil hadi. Tunda mace take ba ta taba ɗaukan ciki irinsa ba, sannan ba taba haihuwa irinsa ba. Shine kwatankwacin annabi rasulin rahmatul hadi, shine rasulin rahama wanda Allah ya kashi dan shirya. Sannan wala barallahu halqan fi bariyatihi Aw fa bi zimmati jarin aw bi mi'adi, tunda Allah yake bai taɓa halittar wani a cikin halittarsa ba. Aw fa bi zimmati jarin, wanda ya fi kowa riƙe alƙawari, aw bi mi'adin, ya fi kowa cika alƙawari, ba a taɓa samu ba, min allazi kana nuran yustada'u bihi, sama da wanda yake shine hasken da ake haskaka da shi. Mubarakul amri, mai albarkar al'amari, komai nasa albarkaci. Dan tun daga ran da ya sa kafa ya je Madina har yau da nake muku mazancen nan, ba a yanke da hijira zuwa Madina ba har yau. Ba taɓa makhluki mai albarka irin wannan ba. Akwai lokacin da muka je Musa da Madinatu Alkhairi, sun kafa wata ƙungiya, suna tara kuɗi, suna taimaka mutane. Ma'aikatan da suke gurin kawai, ‘yan balantiya, ba biyansu ake, mutum 700 ne a gurin. Duk wanda in hijira ya zo Madina zai samu abin da za a masa. Ɗalibai a musu, tsofaffi a musu, marasa galihu a musu, komai, talakawa akwai kantuna da riguna da tufafi iri-iri. In sallah ta zo karama, kowane talaka ya shiga da iyalan sai ɗebi iya inda yake so, kamar kinsu kuna ba ka fita kawai. Shi shugaban gurin ya ce ai tun daga ran da annabi sai zo garin nan namu Madina har yau hijira ake, kuma Allah ya ka irin wannan haka ake ce ko ya zo za a masa abin dan da ansari suka yi har yau shi yake. To ita ce albarka. To shi ne shi Hassani yake faɗa, mawaƙin Annabi alaihi salam ya ce yustada'u bi barakal amri za adalin wa irshadi, mai albarkar al'amari sannan ma'abocin adalci wanda babu son zuciya a cikinsa. Idan aka zo wajen yaƙi, idan ya tabbatar mutuwa za a yi, to sai ya tura makusantansa. Idan kuma samu ne sai janye, sai ce waɗansu su ji. Sannan musaddiqan lil nabiyina al-ula salahu wa abzalin nasi lil ma'ruf lil jadi. Duk abin da ya zo da shi ya gaskata annaban da suka gabace shi alaihi wassalatu wassalam.